Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu biyan mu a wannan channel ta Dangi Tech, barka mu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Inda a cikin wannan bidiyon, kamar yadda muka saba kawo muku, mun ƙara zo muku da wani sabon platform, wanda shi ma wannan platform legit ne kuma za a samu alkhairi cikinsa sosai. Saboda haka a koda yaushe kun san muna ce muku idan platform ya zo a yi hanzari domin a je a sa a samu alkhairi sosai. Saboda haka wannan platform mun tabbatar da inganci ne insha Allah. Amma a koda yaushe muna gaya muku ka sa kuɗinka at your own risk, at your own risk. Ma'ana ka sa kuɗin da ka san ko da ka haɗi ba za ka je komi ba, ba za ka faɗi ba, ba hawan jini ba zai taso maka ba. Saboda haka amma kuma kun san mun saba kawo muku legit, muna tabbatar da platform ne, amma komai tabbacin da kan platform kamar tabbaci to lafiya lau za ka iya ganin sun yi ba da ka gani ba da ka iya ikirari ba. Saboda haka muna ƙara ba ku shawara, idan platform ya zo a hanzarta a sa kuɗi. Insha Allah wannan platform za a samu alkhairi cikinsa sosai. Wanda yanzu kamar da kuke gani za mu shiga yanzu cikin wannan platform. Amma kafin mu shiga, idan kana sabon zuwa kada ka mance da subscribing da like da share in wannan bidiyo namu a social media da sauran a social media irin su Facebook, WhatsApp, Instagram da dai sauransu. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin abin kai za mu aje maka link naka a description. Mu yanzu za mu shiga cikin Chrome kamar haka. Yanzu a Chrome ɗinmu nan na farko da kuke gani, kuna gani ko? Za ka zo ka sa phone number ka, gashi nan, sai ka sa phone number ka complete, complete, sai password, ka sa password, sai ka ƙara retry password, ma'ana confirming. Sai ka zo nan da referral code, wanda kana taɓa link ɗinmu, in dai link ɗinmu ne ka taɓa, in dai link ne ka taɓa, to zai gwada maka nan ne, nan ne ake ce mashi invitation code. Nan zai gwada maka invitation code. Amma but nan ne saboda mu mun shiga ne kawai direct, za mu gwada maka ne da ka register. Har referral code ɗin za mu aje maka sunan, har referral code ɗin nan za mu aje maka shi insha Allah. Saboda haka to sai ka je ka ɗauka ka sa. Idan kuma ka bi ta link ɗin za ka isko shi normal ya shiga da kanshi. Sai ka zo ka latsa submit, kana latsa submit zai kai ka. To mu yanzu za mu je mun yi ramar register, gashi nan yanzu za mu je mu sa login kamar haka. Gashi nan ce successful, kuna gani ko? To gashi nan ga wasu bayanai nan za ka iya zuwa karanta da kamfanin yadda yake. Gashi nan kamfanin dai kuna gani yadda yake. Gashi nan sun ce ga abubuwan da zaka samu nan ne, gashi nan komi da komi. Sai ka sa I know. Idan ka ƙara ka karanta duk dai za ka ƙara bayani ne akan abu. Yawa bayan haka nan sai ka zo kun ga da cikin shi kamfanin nasu yake, kun gani? To kai daga ganin wannan platform sun zo ne ba dan wasa ba. Kuna gani ko? Ga kamfanin nan gashi nan ne normal, ga da komi da komi ke tafiya. Kuna gani ko? Ok, to kamar da kake gani gashi nan komi da komi rent ɗin shi. To a inda idan kana so ka je ka yi komi, gashi nan idan kana so yanzu ga package ɗin nan duk da kuke gani, ga komi da komi ne, ga income. To yanzu dai za mu gwada maka da zaka fara recharge. Zamu gwada maka da zaka fara recharge. Wanda idan kana so ka yi recharge na account ɗinka, zaka zo nan wajen gashi nan da aka sa recharge. Sai ka taɓa shi kamar haka, wanda kana taɓa shi zai nuno maka haka. Kuna gani ko? Idan baka ma sai da zaka recharge in baka irin dai kai your English, sai ka taɓa nan wajen zaka ga komi da komi. To gashi nan kuna gani, gashi nan duk kuɗin da kake so ka recharge irin dai wannan platform ɗin duk kun saba ganin su. Sai ka zo ka taɓa haka idan kana so ka yi na 3K, wanda kana taɓawa haka gashi nan ya nuno maka good. Sai ka taɓa deposit. A inda kana taɓa deposit zai nuno maka wannan wuri fuska kamar haka. Wanda wannan fuska za a ga gashi nan rent inda muka latsa na 3,000 kenan 3K. Ga account number nan ne wanda zaka turo kuɗi a ciki. Gashi nan bankin ne Wema Bank. Gashi nan mai sunan bankin. Shi wannan ba sai kai wani screenshot ba ko kuma menene, kawai zaka zo ka latsa nan I have made. Bancin ka je ka turo kuɗin ciki, bancin ka sanya kuɗi ciki, zaka zo ka zaɓa inda an ka sa I have made the payment. Wannan kenan inda bulan ga gashi nan ne inda bulan ya haske. Haka zaka zo ka sa kuɗi lafiya lafiya. Idan kana so amma ka sa ko ta card, gashi nan ta card. To gashi nan sai ka zo ka sa katin ka komi da komi, ka sa lambobin ka da komi da komi. Nan ga USDT nan ne, sai ka je ka sa USDT idan na USDT ake so. Kun gani ko? To gashi nan dai sun ce gashi nan bai zo ba shi har yanzu. Bai available yanzu. Kun gane ko? Yanzu bai available shi na USDT. To amma dai bank transfer gashi nan ne, sai ka je ka sa kuɗin. Wanda kana sa kuɗin zaka zo nan ka taɓa inda aka sa I have made the payment nan wajen kenan. Yau kamar da kuke gani.
Kana taɓa "I have made the payment", kuɗin ka lafiya lau za ka ga sun je. Yawwa, kamar da kake gani, kana taɓa "I have made the payment", bancin ka turo kuɗin normal za su zo. Sai kuma abu na gaba kamar haka, sai mu dawo gaban dashboard ɗin mu. Kana dawo zai ƙara nuna maka nan wajen, suna nuna maka ne welcome bonus, zaka samu ₦500. To kuma duk wanda ya rijista za a baka ₦30, ₦30 fa na rijista ne wa'annan. To banci kuma ya sa kuɗi, akwai wani reward da za a baka wanda gaba za ku ji bayani insha Allah. Sai ka zo ka taɓa "I know". Gashi nan ne, kuna gani ko? Yanzu a ce ka yi recharging normal, to za ka zo nan ne inda aka sa, gashi nan ga rent ɗin su nan ƙasa kamar da kake gani. Gashi nan sun ce za ka sa naira, I'm sorry, za ka sa ₦300, 3K kenan. Gashi nan da kullum za ka samu daily dividend, za ka samu ₦86. Gashi nan total abin da za ka samu, za ka samu ₦8,600 da naira 40, wanda total abin da za ka samu kenan. Gashi nan rent make. Sai abu kuma na gaba, sai rent na gaba. Shi kuma wannan rent ɗin gashi nan za ka sa 10,000, kullum za ka samu ɗari uku kenan da ɗari takwas, 384, I'm sorry, 384 kenan. Za ka zo gashi nan kuɗin abin da za ka samu, za ka samu 34,046. Kuna gani ko? 34,056 kenan. Kuna gani ko? Gashi nan ne abin da za ka samu. Ka ko rent babba ya fi yawa, don ba sai ka zo ka sai rent ƙarami ba kuma ka dawo kana da ka sani, saboda kaga platform ɗin ya jima ya ana samun alkhairi. To kaga kuma ka sai rent babba domin ka samu alkhairi cikin sa. Sannan sai kuma wannan payment ɗin, shi kuma wannan rent ɗin zaka sa, ma'ana gashi nan zaka sa 20,000, shi kuma zaka samu 86,400. Gashi nan shi zaka samu normal. Ga dai shi nan rent ga sunan duk abin da aka samu duk ga sunan za ka ga an nuno maka na wajen, wanda ko duk irin wannan platform ɗin kun san su, ga sunan ne duk rate har na miliyan guda akwai, har na miliyan guda akwai. Kun ga ko wannan na rent babba ne, banci ma na miliyan guda akwai wani kuma banci na miliyan guda. Kun ga ko wannan akwai alkhairi. A ce yanzu kana so to ka sai rent na ma'ana 3K ko, sai ka zo ka taba kamar haka. Kuna gani ko? Gashi nan da kala shi yadda yake shi, gashi nan. Sai ka zo gashi nan da kun ga available balance abin da a gare ni gashi nan, duk da dai ban sa kuɗi ba to amma ina da account, new account ma ina amfani da account wajen uku wanda nake amfani da shi, kuma duk kowane ina mai deposit, ina amfani da shi lafiya lafiya. Sai ka zo nan wajen kamar da kake gani, rent to make money, sai ka taba kamar haka. Kun ga sun ce mana insufficient balance, sun kawo mana inda za mu recharge. To inda in mun tun farko baka yi haka ba, to za su kawo ka nan wajen in baka da kuɗi. Amma da kana da kuɗi kana taɓa shi za ka ga ya nuna maka rent ya sayi normal automatic, kullum za ka kuɗin ka na hawa bayan nan ne 86. Yawa, 86 idan ka sai na 3K. Idan kuma ka sai package, ko wani da package, kun ji bayanan da mun kama ku. To lafiya lafiya za ka zo ka sai wannan abun normal. To sai abu na gaba, sai ka zo ka latsa inda aka sa me inga, gashi nan me, I'm sorry. Wanda kana latsa me sai ka taba shi kamar haka. Kuna gani ko? Nan za a ga kuɗin ka duk wanda ka samu, gashi nan ne, gashi nan ne recharge, gashi nan withdrawal, gashi nan bank card. To nan wajen za ka zo ka sa bankin ka, ma'ana bankin ka kenan ne za ka yi binding na bankin ka, sai ka taba shi kamar haka. Yawa, to tun farko mun sa security. Yawa, zan nuna muku da abin yake tafiya kamar haka. Yawa, gashi nan ne, kuna gani ko? Nan to duk bayanan yadda abin ga ka tafiya ne, withdrawal ɗin ke tafiya, sai ka sa confirm. Yawa, nan za ka zo ka sa. Yawa, bari dai in shiga cikin account guda wanda ban yi binding account ina ba domin ku ga komi da komi. Yawa, kamar da kake gani gashi na shiga wani account ɗin guda kenan, sai ka zo ka latsa nan ka sa me inga. Kun ga gashi nan yanzu shi wanga account ɗin ban sa mai komai, gashi nan 500 inda suka bani welcome bonus. To yanzu muna a yadda zaka binding na account ɗinka ko, sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa bank card kenan. To sai ka sa I know kamar haka. Sai ka zo nan da zaka sa full name ɗinka na bankin ka, sai ka zo nan ka zo ka zaɓi ma'ana select bank, sai ka zaɓi bankin da ake so. To za ka ga bankuna ga sunan da yawa birjit, sai ka dibo bankin da ake so, in Kuda, in menene, wani banki sai ka sa. Sai nan da zaka zo ka ɗauko ka sa account number. Sai nan ne ma'ana PIN, abin da suke nufi enter PIN, 6 digit PIN, ma'ana abin da suke nufi PIN ɗin da zaka zanki cire kuɗi ko da ka zo cire kuɗi. Sai ka zaɓi PIN ƙwara huɗu ka sa, wai ƙwara shidda ka sa. Kana sawa zaka zo kai confirm, kana yin confirm lafiya lafiya za ga yayi confirm. Wanda da ka tashi cire kuɗi zaka zo ka nan ne inda aka sa withdrawal, gashi nan kana taɓa sai ka sa enter amount. To amma withdrawal ɗin suna da tsari yadda abun yake kenan. Kullun daga Monday to Friday, ma'ana Ranar da ba a ranar abin ganga weekend ba a da kuɗi ciki, irin Asabar, Lahadi ba za a da kuɗi ba, amma daga Monday to Friday kuma ana cire kuɗi normal normal, ba matsala. Kuma time ɗin cire kuɗin su shine daga 10 zuwa ƙarfe 6. Kun gani ko? 10 to 6 PM, zuwa ƙarfe 6 na maraice kenan. 10 zuwa ƙarfe 6 na maraice. To duk cikin wannan lokacin, to duk yaushe ka yi withdrawal, kuɗin ka za shiga lafiya lafiya. Kun gane ko? To dai duka tsaruka ne, ku tabbatar da wannan ne. Yawa, sai mu dawo kamar haka. Yanzu kun ga mun yi bayani akan can, yanzu sai kuma ma'ana. To yauwa, kamar da kake gani, sai nan ne gashi nan da aka sa share in ga ƙasa, gashi nan kana taba shi. To nan gashi nan ga referral code ɗinka nan wanda zaka yin copy. Da kai copy, ko wani register ta ƙarƙashin ka, za a bashi naira, za a baka ₦100, ₦30. To idan ya sa kuɗi za a baka ₦100. Kun gane ko? Kuma deposit ɗin da tsari tsari ne, za a baka ₦100. To akwai wanda kaka ganin za a baka ₦100, amma sai a baka ma ₦100 ɗin. Kun gane ko? Saboda haka normal dai ne wannan platform ɗin. Yawa, to kamar yadda kake gani, mun dan je mun dawo. To nan ne a gashi nan ne a inda kai copy in, ka tabbata da kai copy lafiya lau, sai ka je ka tuttura mu inda ake so. To wanda zaka zo nan wajen, idan ka zo nan ne a gashi nan sun ce nan ne a wajen inviting ne na sign up. Wanga idan ka gayyaci mutum, wan kun gani ga receipt nan na farko, ga receipt na biyu. To idan ka gane abun, wanga na farko, invite one users to sign up and get ₦30. Duk wanda ka gayyata za a baka ₦30. Kun gani ko? Gashi nan sun ce mutum 20 kenan. To duk wanda ka gayyata mutum 20, da sun cika nan wajen mutum 20 ɗin nan, naira 30 30 zaka samu. To da kaga sun kai, za ga an maka ja nan wajen, za ga ya ja ja, za ga yayi nan wajen receipt ɗin. Kana taba shi za ka kuɗin ka sun dawo cikin nan ne reward, za ka ga kuɗin ka sun hau nan wajen. Wanda shi kuma nan ne invite one users to recharge today and get ₦100. Wanda duk wanda ka gayyata ya sa kuɗi za a baka ₦100. Kuma nan za a ga an maka receipt, shi ma za ka ga ya ja normal, za ka yin receipt ɗin abin ka, za ka ga sun dawo a nan sama inda na nuna maka kamar da kake gani. Nan kuma za a ga my friend, wa'anda ka gayyata kenan, nan mutum nawa ne za a gan su na wani komi da komi dai gashi nan. Gashi nan, nan za ka zuwa kai copy in abin ga yanka kenan, link ɗinka, sai ka je ka abu ka paste shi wanda kana gani, wanda kuna gani wanga ba shi account ɗin ba ne na ainihi. Gashi nan komi da komi. Gashi nan idan kana so nan ne, gashi nan ne, gashi nan idan kana so nan ka yi me ake cima abun, ka yi me ake cima, gashi nan ne, nan fund, gashi nan fund da kake gani, sai ka taba shi kamar haka. To wanda wanga fund ɗin, kun san mun nuna muku can rent ɗin nan ne inda zaka je ka yi investing. To wanga purchase ne, gashi nan da zaka purchase. Kuna gani ko? Gashi nan na 200,000, kun gan shi nan ko? Duration gashi nan 90 day. Gashi nan zaka samu, amma wanga yana da interest. Kuna gani ko? Za su yi interest ne ma'ana kenan. Sai ka zo ka taɓa purchase. Kana taɓa purchase sun ce account balance, available balance, muna da ₦500. To wanda kana taɓa confirm, kana taɓa abin da zaka sa kamar haka. Sai mu sa confirm. Kun sun ce insufficient balance. To da muna kuɗi, shi ma wanga purchase ne wanda zaka yi. Shi ma wanga, amma kun ga baga da kawai gani duk na manya ne wanga, wanga babba ne. Kun gani ko? Yawa, sai income gashi nan ne. Wanga income ɗin abin da suke shigo ka ne kullun. Kun gani ko? Gashi nan ne za ka komi da komi. Gashi nan saboda baka da komi sun ce go to buy one. Kana taɓa shi za ka ga inda za ka je ka sai wanda ake so. Gashi nan sun dawo da kai nan ko? Home kenan ne. To gashi nan idan kana so nan ka ɗan ƙara gane abubuwa, gashi nan ka sa help center da kake gani. Kana taɓa wanga help center ɗin, za ka ji duk abin da kake so. Gashi nan ne idan ba ka gane wani abu ba, za ka zo ka tattaɓa na wajen duk inda za ka ga komi da komi. Wanda mun gaya maku balance da komi da komi, to dan ne inda ba ka gane ba za ka zo ka ƙara gane komi da komi insha Allah. Gashi nan ne. To haka dai wannan platform ɗin. To saboda haka wannan platform ɗin gaskiya ba su zo don wasa ba. Saboda haka a hanzarta a samu alkhairi cikin wannan platform. Gashi nan duk dai mun nuna muku nan wajen da komi da komi. Muna fatan da yanzu insha Allah komi da komi mun nuna maka da zaka komi da recharging da withdrawal da kuma banking ka da kuma da tsarin abun ke tafiya insha Allah. Saboda haka Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu samu alkhairi sosai a cikin wannan platform, ya ba mu sa'a, amin. Sai an jima, mun gode, mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da kai a wannan.